Babu ni'ima da ya kai ni'iman addinin Musulunci. An-ni'matul kubra an tulad musliman, wan ni'matul akbar an tabqa musliman, wa tamamun ni'ma an tamuta musliman. Babban ni'ima ne bayin Allah, ni'ima ne mai girma. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara a haife ka musulmi. Ganin daman Allah ne, ba iyawanka ba ne, ba ganin damanka ba ne. Allah ya sa ummanka da babanka musulmai, su haife ka musulmi, ni'ima ne da Allah maka. Babu wanda iyawan shi yasa ya zama musulmi, zaban Allah ne ya mai da kai musulmi. Inda gwaninta ke sa mutum ya zama musulmi, ko wani abu, ko wani kai kawo, ko wani alfarma ke sa mutum ya zama musulmi, wallahi da Abu Talib ya zama musulmi. Abu Talib shine wanda ya reni ba annabin rahma. Abu Talib shine wanda ya reni mafi soyuwan halitta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bi ma'ana halittan da Allah ya fi so, manzo Allah, reno Abu Talib ne. Ya sha ruwan Abu Talib, ya ci abincin Abu Talib, ya kwana ɗakin Abu Talib. Abu Talib ya sada mutuncinsa, ya girma. Abu Talib ya auro mata, ya biya sadaki ya bashi, ya haifi yara, Abu Talib ya musu suna. Aka wayi gari ya zai ce shi musulmi ne. Mutanen duniya suka tawaye. Abu Talib ya kira shi ya ce, Muhammadu, ni dan wan babanka ne, abin da ka zo da shi masaloli ne, ina son ka janye ko kuma ka sassauta ko ka bari a zauna lafiya. Ya ce, ya amma, ya kai dan wan babana, abin da na zo da shi ga ina son ka gane bautan Allah ne, sa'an nan ni manzo. Wanga al'amari, ya kai babana, ya kai dan wan babana, ina son ka gane ba abin duniyan ga da dai sa in bar wanga al'amari. Baban, na son ka gane, akwai hadisi wanda ke maluma su yi bayani kansa, an da'afa hadisi. Ya ce da za a kawo rana a dora wa'annan, a dora ƙwallon rana kan hannuna, sannan kuma a dora ƙwallon wata kan hannun hagu, wato wannan na dama, wannan na hagu, as punishment wurin cutar da ni, a kafe ni, ga rana nan, ga wata nan, don in bar bayanin aqidan Allah shi kadai ne, ni manzo ne. Yace ban bari shi da abin ya kashe ni. Yace baba, kaga inda nake ga ba gudu ba ja da baya. Sai Abu Talib ya ce da manzo Allah, tafi kai addininka, wanda ya taba ka ya taba ni. Kaga da ni da kai ne, yaron ga bai da kunya, daga yau ba ni baka ko. Sai ce tun da ka kiya, ina tare da kai. Sai kuma ce masa, bari in gaya maka, ni da na yi nazari ma na ga ba addinin da ya kai addininka. Ya ce baba, ya aka yi ba za ka yi ba? Ya ce ina tsoro, ka san mushrikan ga da zarge, laulal malama, in ba don aibace aibace da zarge zarge ba, wallahi da ka ganni kana gaba ina bayanka. Abu Talib, bayin Allah, aka ce ba sai ma manzon Allah, ba ba manzon Allah ya sha, ba aurensa shi ma ba, an yanzo aure ba za a ba shi ba. Bi ma'ana an sanction manzon Allah. Ya ce tun da kun sanction shi, ni ma na shiga ciki. Abu Talib ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, je ka yi da'awa, lan yasilu ilaik, ba kaiwa zuwa gare ka, lan yasilu ilaika, ba a taba ka, lan yasilu ilaika, ba wanda zai iya sare ka. In kaga an taba ka, an ci mutuncinka, an kaskantar da kai, hatta uwassada fi turabi dafina, in kaga an maka wani abu ya cutar da kai, wallahi an bisa ni ne. Sai in ce inda aiki ne, misali zan kaddara da in auna aikinka da na Abu Talib kamar nisan sama da kasa ne. Ta amma duk da shi, ran da zai mutu, manzo Allah ya zo ya ce, ya amma, baba, ka yi aiki, ka sare mutunci na, ka kare ni, ka min kaza, ka min kaza, ka min kaza. Ya ce baba, kan haka ina son ka gane ni ne manzo Allah, ni ne ma'aikin Allah, ni ne masoyin Allah. Allah bai taba halitta da yake so ba ya kai ni. Tashin alkiyama ni dan tsaya gaban Allah yi kai kawo, ni zan buga kofan gidan aljanna a buɗe min, wanda ni Allah ya bani daman yi ceto ya shiga gidan aljanna. Ni zan yanje gaban Allah yi magana da shi ranar da kowa bai iya magana da shi. Me kake so? Ya ce kul la ilaha illallah, yi kalmar shahada, Kalimatan, kalma ce da zan iya riƙe ta baba, na ji shi bakinka, na siya gaban Allah da wannan kalman in karɓe kan saka gidan aljanna. Abu Talib ya kalli manzon Allah, ya kalli su Abu Jahal, ya sa mu'amala da mushrikai mugun aiki ne, mu'amala da yan bid'a mugun aiki ne. Wallahi bayan Allah, ina son ku gane, shiga cikin mushrikai, mu'amala da yan bid'a, she da mo kake shiga musuluncin ka na ragewa, da mo kake shiga sunnan ka na ragewa. Ku duba, in mutum ya shige su ƙwarai, ya fi sare bid'a da sunna. A wayi gari malamin sunna ya buɗe baki bai da magana, she sare mushrikai, she sare yan bid'a. Lafiya ya shige su, sun zauni cikin zuciyarsa, har girman su ya fi girman Allah. Abu Talib, bayan Allah, ya tabbatar muna, ya ce da na yi, amma abin da ya hana ni ne. Ga su Abu Jahal, ga su Umayya, ga su Shaiba, ga su Annadar. Ya kalle su, sai suka ce, ya Aba Talib, yaron ga za ka bi, yaro ƙaramin ga, yaro kankani. Shi sa siffan wurin da'awa a ce ma wani yaro, magana mushrikai ne. Ba wani batun inda ni na kai ga wani na fi shi, na girme shi, shekaru na, a a a. Annabi Isa, ran da aka haife shi, ranar fara gawa. Ranar da Annabi Isa ya zo duniya, yana cikin tsumma, wanda suke sa'an umman shi, da wanda suka haifi umman shi, da wanda suka haifi wanda ya haife shi, suna saye gabai. Allah ce musu wa'azi. Yana cikin tsumma. She kai kana cewa na fi ƙarfin wannan don shekarunsa. In kai haka, ka yi magana mushrikai. Abu Talib na kallon wa'annan manyan, suna cewa Muhammadu za ka bi, yaro kankanin ga, shekaran shi nawa? Ya duba, ya duba, sai ya ce ma Annabi Muhammad, ya Muhammad, ya kai Muhammad, ina son ka, na sare mutuncinka, amma ba na iya mutu kan wani addini bal ala millati Abdul Muttalib. Na zabi mutu kan millati Abdul Muttalib. Malama suka ce menene millati Abdul Muttalib? Shine ibadatu Allat wal Uzza wa Manat. Ya mutu kan wannan. Manzo Allah yayi kuka, yayi kuka. Dan Allah zan tambaye ku, don Allah zan tambaye ku, bayani da na yi game da Abu Talib bai baka sha'awa ba, bai burge ka ba? Inda Allah ya baka dama, me zaka yi? Ka ce musulunta ko? Sai Allah ce da manzo Allah, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba ku iya shiryar da wanda kuka so, she dai Allah wanda ya ga damar shiryar da shi. Shirya na Allah ne. Shi yasa Ubangiji Allah ya yi ka musulmi, ya kai bawan Allah, ba gwanintanka ba ne, ba iyawanka ba ne, babban ni'ima ne. Shi maluma suka ce an ni'matul kubra an tulad musliman, wan ni'matul akbar, ni'man da yafi wannan ni'man shine an tabqa musliman. Ba a haife ka musulmi ba, ka saura kai rayuwa musulmi. Ana iya haifan wani musulmi, amma gaba ɗayan rayuwar shi ba musulunci. Akwai wayanda yanzu ka duba su, ba alaman musulunci tare da su. Lafiya, an haife su musulmai ne, ismun bila musamma, suna ne kurin an haife shi musulmi, suna ne kurin yana waye, yana kai kawo musulmi, amma ka gan shi, he doesn't resemble Islam at all. Bai aika sako musulunci. To ya kamata in an ganka, tunda Allah ya halice ka, ka gwada da mutane, ni bawan Allah ne, ni musulmi ne. Sannan kuma tamamun ni'ma, cikakken ni'ma. Dama mu yi bayani an ni'matul akbar wan an ni'matul kubra wan ni'matul akbar shine me? Na farko an tulad musliman, na biyu an tabqa musliman. Tamamul ni'ma, ni'ma cikakka ta tab, shine ka mutu ka je gaban Allah ga ka sai musulmi. Ba wanda Allah ya girmama kamar wanda zai zo ranar tashi alkiyama musulmi. Ya ku bayi Allah, al-islam huwa al-istislamu lillah. Ka sallama al'amari duka baki ɗaya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar karatun da muka yi wancan sati, muka yi bayanin musulunci wurin tambayan Jibril, aka tambaye manzo Allah ya bayani, aka sake tambayan manzo Allah imani, manzo Allah ya bayani, aka sake tambayan manzo Allah ihsan, manzo Allah ya bayani. Akan tambaye shi tashi alkiyama, ya ce da mai tambayan da wanda ake tambayan cikin rashin sani, bi ma'ana rashin ba mu sani ba, mu duka guda ne. Ta bayan Allah, abin da nake son ku gane ne, musulunci da kuke ganin ga, akwai abin da ke warware musulunci. A wayi gari musulmi Kan da yamma mutum ya zama arni, da yamma musulmi, da safe ya zama arni. Wanga musulunci ne, ya kamata a bayyana musulmai su gane. Wallahi kana iya ka zama kafiri. Ba da ka zama musulmi shikenan ba. A'a, a'a, a'a. Kana iya ka zama kafiri, kana ka zama arne. Lafiya da wasu al'amura. Kan ka zama mumini. Al-iman i'tiqadun wa qawlun wa amal. I'tiqad, kai imani, kai i'tiqadi, wa qawl, maganganu, wa amal, da aiki. Bi ma'ana bayan ka ce la ilaha illallah, kai i'tiqadin la ilaha illallah na lalle a cikin zuciya, bayan baki zuciya. Kaga la ilaha illallah magana ne. To ana iya a yi magana ba shi cikin zuciya. Shine Allah ke cewa yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Akwai wanda suke magana da bakinsu, ina tare da kai, ni da kai ne kaza, da ka juya ka ce karya yake. Lafiya, saboda action speaks louder than words. Saboda abin da yake gaya maka nan yayi aikin da ke karyata wannan al'amarin. Shi yasa kan ka zama musulmi, kan ka zama mumini, i'tiqadun wa qawlun wa amalun bil arkani wal jawarih. I'tiqad, bayan kai kalmar shahada, ya kamata aikinka ya tabbatar da kalmar shahada. Maganganunka, bayan kai magana, zuciya ta yi tabbatar, sannan aikinka ya confirm. In ba samu guda ukun gaba, akwai matsala. Wanga shi ke mai da kai musulmi, ya mai da kai mumini. Haka kuma ya ku bayin Allah, fakadhalika al-kufru billah, haka kuma kafirci, i'tiqadun bil qalbi, wa minhu af'alun bil jawarihi, wa minhu aqwalun bil lisan. Ya ku bayin Allah, yanda i'tiqad da magana da aiki ke mai da kai musulmi, haka kuma i'tiqad da magana da aiki ke mai da kai kafiri. Kaga da kai la ilaha illallah, she kuma cikin aikaceceniyanka Allah ce kai sallah, kai sallah. Allah ce kaka yanka don kowa, kaka yanka don kowa she shi, kaki yankawa she don Ubangiji Allah. Kai komi yanda Ubangiji Allah ke so, Allah ya saka aiki kai, to bayan Allah wanga al'amari ya tabbata kai musulmi. Haka kuma ya kai bayan Allah, in kai i'tiqadi cikin zuciyanka bayan Allah akwai wani Allah, kai kafiri ne. In ka buɗe baki ka kuma ce wani ya yi kama da Allah, ko wani Allah ne, ko al'amarin Allah wani abu ya, wani dan Adam ya fi na Allah, ko a'a, in an ga Shehu Tijani, ko an ga Shehu Ibrahim, ko Annabi Isa, ko kuma a ce ai Allah ne manzon Allah, wannan na mai da kai kafiri. Kaka ya kuma Allah na san ku gane al'amarin kafirci wallahi yana nan daram. In na ce yana nan daram, yanda Allah ya mai da kai musulmi, in ba kai hankali ba kuma ka iya ka zama kafiri. Shi yasa manzo Allah ce badiru bil a'mal, badiru bil a'mal. Ba lokaci, ba lokaci, ku tashi ku saya, ku kama aqida, ku kama tauhidi, ku kama allantakan Allah, ku gyara zuciyanku, ku tabbatar da Allah, banda Allah babu kowa. Ana cikin zamani, ya ku bayan Allah, rikitaccen zamani, tauhidi na kasa, shirka na sama. Bi ma'ana wanda suke kan shirka, wanda suke kan kafirci, wanda suke kan bid'a sun fi kankantara da wanda suke kan tauhidi. Ba su shakka. Yanzu da za kawo wani dan darika, a kawo wanda Ahlus sunna ko musulmi, sai kaga dan darikan nan yafi alfahari da darikanci da dan Ahlus sunna. Dan sunna na sassauci, yana fama ya za yi ya kowa ya zama ɗaya, ya za yi komi ba daidai ba ne. Dan darika ya ce barin gaya maka fa, mu Shehu mu Allah ne. Salatul Fati ya fi Qur'ani, Salatul Fati ya sere. Ahlus sunna fa, to, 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 ai ba ya ce komi ciki ka darika kafirci ne, ai ya kamata ud'u ila sabili rabbika. Malam na kafirci, kalubalance shi da kafirci. Ba batun uslubi ba ne. Ya ce in an ga shehun shi an ga Allah, gaya mai laisa ka mislihi shay. Shehunka ba Allah ba ne, limaminka ba Allah ba ne, kakanki ba Allah ba ne. Wane ne Allah? Wa ilahukum ilahu wahid.
Allahu Akbar.
Amma ba yanzu zaka ta fama kana ce cewa to, to, ana za'awa, ana damu. A'a, a'a, ajiye wannan gefe. Shirkan nan wanda ya halice ka an taba shi, fito ka nuna ma Allah kai dan halal ne. Shi yasa manzo Allah ce badiru bil a'mal. Manzo Allah ce ku yi aiki, ku kama Allah, Ku kama manzo Allah, ku tabbata kan aqida. Kamar manzo Allah, mun tambayi manzo Allah, manzo Allah me yake tafiya? Yace fitanan ka qita'il laylil muzlim. Manzo Allah ya ce fitanan, wata fitina ta bayyana. Allahu akbar. She ya shabba'a shi, ya ce ka qita'il laylil muzlim. Alkafu adatu tashbih. Manzo Allah ya shabbaha shi, ya kamanta shi. Muka ce manzo Allah menene? Yace ga fitina. Maluma suka ce fitina na da ma'ana daban-daban. Daga cikin ma'anonin fitina, kafirci da shirka. Wa qatiluhum, wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-din kulluhu lillah. Ma'ana fitna huna bi ma'ana qatiluhum, ku yake su, ku kai musu hari, hatta la takuna fitna, har a wayi gari babu shirka she tauhidi. Shi sa ma'anan fitina nan ga bi ma'ana ashirk. Manzo Allah ce fitanan, shirka, kafirci ya bayyana, ya bayyana, ya mamaye ku cikin Afirka, ya mamaye ku cikin kasan Ghana, ya mamaye ku Najeriya, ya shigo cikin Accra, ya shigo cikin Kumasi, ya shigo cikin unguwa, ya gwamasu ka qita'il laylil muzlim, kaman yankin dare. Bayan Allah, ka san in dare in ya shiga, in ya yi duhu, in aka yanzu in aka kashe fitila na, ka gan ba kashe fitila ba, ina gane ga Malam Latif, ga Alhaji babanmu, ga Alhaji Yakubu, ga Alhaji Adama, ga Ababa, ga Malam Sani. Da an kashe fitila fa, ban gane kowa. Da an kashe fitila yanzu wuri yayi duhu, sha ce nunan na Alhaji yake, ban gane shi. Nunan na Malam Sani ban gane shi. Nunan na Alhaji Ibrahim ban gane shi. Lafiya yanzu an gwamasu, na wani, na wani ba shi nan. Sha Allah ce, manzo Allah ce fitanan, fitina, shirka ya zo ya shiga cikin musulunci, ba gane ga musulunci ga shirka. Yanzu wayannan sun shige mu, mun gwamasu, mun gwamasu. Mu da su ga sunan ga mu, mu duka mun gamu wuri guda. Yanzu da an tambayi wani kafiri, wani arne da bai san musulunci ba, wani ya ce mu yana mu ya musulmi, da bin yayi na ya musulmi. Ebi mu yɛ kafirifoɔ na ebi yɛ Muslim.
Allahu Akbar.
Wayansu cikin mu kafirai ne, wayansu cikin mu me? Musulmai ne. Fitanan ka qita'il laylil muzlim. Mutane sun zo da kafirci, sun shiga da shi cikin musulunci. Da Allah guda ɗaya ne, yanzu kuma sun ce ne kowa ma Allah ne. Da manzon Allah kurun ake bi, sai suka ce wallahi, wani ya ce wallahi, wallahi, muna hutuba ne, ba na son na buga wayansu sautiya, da na buga kun gani. Yasir, turo min wanda ya ce kama mu wurinmu, mu wurinmu Shehu Ibrahim ne manzo Allah. Kuna na san kuna da shi. Hali wanda ke da shi, ku ji, ku ji da kunninku. Domin na lura kaman akwai su maluman sunna suna son su cuce ku. Don Allah zan tambaye ku, wurin Ahlus sunna wane ne manzo? Ba Annabi Muhammad ba? To wurin gari ka suka ce wallahi mu wurinmu Shehu Ibrahim ne manzo. Dan Allah wannan da su ku duka guda ne? Ba guda ba ne. Wayansu kuma maluma ba komi ba, haushi, hassada, kiyayya, shi ya shigo cikin lamarin akida zai cuce ka saboda sadar shi da wani. Yanzu shan doki saboda ina jin haushin wani, shan zo cikin lamarin addini don jin haushin wani in gwamasa in rikita maka lamari. Shi yasa bayan Allah nake gaya muku, ku ce ma Allah, ya Rab, ya wa Ubangiji, arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Ya Allah, ka nuna muna gaskiya gaskiya, ka ba mu ikon bi, ka nuna muna karya karya, ka ba mu ikon nisanta. In ba ka ba, she maluma sun cuce ku. Cucan dasisan maluman sunna yanzu wallahi ya fi dasisan ɗan bid'a. Domin yan Tijaniya ka riga ka san su, amma malamin nan ka yadda da shi, shi na wasu maganganu, shi ka koma gida kana tunani, to a'a, ko da muna jin ai kuskure ne, ko da akida, a'a, a'a, muna jin haka yake. Malam ya zama watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. Aqidan tana nan da take, malam ne ya kauce lafiya saboda hasadan shi da wani, jin haushin shi da wani. Yana tafiya ba kan manhajin sunna ba, yana bayani ba kan bayanin maluman salaf ba, son zuciya kurum, yana huce takaici. Wurin huce takaici ya bata maka aqidanka.
Fitanan ka qita'il laylil muzlim. An turo ko ba a turo mishi? Fitanan ka qita'il laylil muzlim. Yace fitina ne bayan Allah, bala'i ne, ka qita'il laylil muzlim. Yace gashi nan ya zama kaman duhun dare ne bayan Allah, baka iya ka dafa, baka san dogo ba, baka san guntu ba, baka gane diyanka, baka gane ma in kai wasa wurin kamo matanka cikin duhu, shi ka kamo matan wani saboda an yi duhu. To kaga manzo Allah ya ce fitanan ka qita'il layl muzlim. Da manzo Allah zai muna bayani, ya ce yusbihu ar-rajulu fiha musliman wa yumsi kafira. Manzo Allah ya ce yusbihu ar-rajul, za wayi gari ar-rajul muslim, namiji musulmi, dattijo musulmi, mace musulma, da kana musulmi. Manzo Allah ce kan da yamma kafiran, ya zama kafiri. Manzo Allah ke mai addini shi ke wanga bayani. Wanda ya zo da addini shi ke bayanin cewa da safe musulmi, da yamma kafiri. Wa yumsi mu'minan. Manzo Allah ya ce an yi tun da safe kuma mu'minan, mu'mini ne. Amma ne tun da safe mu'mini ne, har da yamma mu'mini ne, kan da safe yusbihu kafiran, shi ya zama kafiri. Lafiya, yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya, inji Annabi Muhammad. Yace yabi'u dinahu, addinin da Allah ya girmama shi ya mutunta shi da shi, yabi'u, shi ya sayar da wannan addinin nan bi aradin min ad-dunya, da wani romon duniya. Inji Ibn Baz ya ce yabi'u dinahu bi aradin min ad-dunya wa dhalika bi an yatakallama bil kufr. Manzo Allah ya ce yana maganan kafirci, shi ya zama kafir. Inji Ibn Baz dai sharhin wanga hadisin manzo Allah, inji Ibn Baz ya ce wa dhalika bi an yatakallama bil kufri, ya zo yana maganan kafirci, bayan ya maganan kafircin nan, au an ya'mala min ajli dunya, ko kuma yayi aiki don duniya ba don neman yadda Allah ba. Shi yasa daga nan muke ganewa ana iya musulmi da maganan bakin shi ya zama kafiri. Kan haka bayan Allah, abin da nake son ku gane ne a cikin wanga lokaci, musulunci kamar yadda mutum ke shiga musulunci, haka kuma akwai abin da ke warware musuluncin. Wanda ke maluma sun zauna su yi nazari sosai, suka tattauna sosai. Kai, akwai malamin da ya kai ya ce ba abin da ke warware musulunci sun kai daidai 600, daidai 600 abubuwan da suke warware musulunci. Shin ana iya a wayi gari mutum musulmi a wayi gari ya zama kafiri? Manzo Allah ya faɗi mana, yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira. Manzo Allah da kai shi ya ce yusbihu, mutum ya wayi gari musliman, musulmi, wa haluhu muslimi, amma kan da yamma ya zama arni. Da yamma musulmi, kan da safe ya zama arni. To ya ake gane wannan? Da maganganu, da i'tiqad, da aiki. Sannan kafircin nan akwai kufrun bil i'tiqad, akwai kufrun bil amal, akwai kufrun me bil aqwal. Akwai magana da ke mai da kai kafiri, aikin da ke mai da kai kafiri, sannan kuma akwai imanin da ke mai da kai kafiri. Ubangiji Allah kare mu baki ɗaya. To haka da maluma suka yi nazari, suka yi nazari al'amarin baki ɗaya, zakara ahlul ilm nawaqidan lil Islam. Shi maluma suka zauna suka yi nazari, suka yi nazari, suka kawo abubuwa, nawaqid jam'u naqid, abubuwan da ke warware musulunci bayan kai musulmi a wayi gari ka zama kafiri, bi ma'ana mufsidat, abin da ke bata maka musulunci. Shin ana iya wani abu ya bata musulunci? Kwarai. Zan ba ku misali. Ana iya kana kan abu kaza, abu kaza ya bata shi. Zan kawo misali loud and clear don ku gane. Mutum ya yi alwala, shi dai zai sallah. Misali, don ya yi loud and clear, kuma ku yafe min abin da zan faɗi, kuma akramakumullah. Barin ce ma limaminku, kuna cikin sallah, liman na gaba yana alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Liman na cikin karatu, yana cikin karatu, gaba da shoka ji liman yayi puyi, yayi tusa. Don Allah, cikin masallacin nan in an tambaye ku duka, in kun tabbatar liman yayi, akwai alwala, akwai sallah? Wato tusa ya warware alwala da sallah. Kowa ya sani. In ya kiyaye ba ku sallah, akwai matsala ko ba matsala? To yanda tusa ke warware alwala, haka akwai kalmomin da ke warware musulunci.
Annabi Muhammad wata rana ya zo ba da sallah, ya shiga ma an ce kamar manzo Allah ma yayi kabbaran sallah. Da yayi kabbara zai fara Fatiha, she manzo Allah ya ce masahabbai, she ya juya kai manzo Allah, Allah nuna muna kai namijin duniya. She manzo Allah ya juya ya ce masahabbai, uthbutu, ku tabbatar inda kuke, ku tabbata inda kuke. She ya wuce ya buɗe ƙofa ya shiga gida. In ji Anas bin Malik yana ba mu labari, ya ce da ya shiga ya sake fitowa, she muka iske gashin manzon Allah. Duba, kowa ya roki Allah ya nuna mai manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gashin shi abin kallo ne. Yadda kuka ga gashin Larabawa, kaga gashi na zuba bayan mutum, mun gane ko? To ba wani Balarabe da ka sani ko Bature da ka sani kana ganin mai gashi ne, gashi shi na da ban sha'awa.